Rubutacciya, Episode 5, Episode na 5. Sai kuwa ta ce, "Yanzu Abban Sultan, akan yaran nan zaka zarge ni? Kana tunanin zan iya aikata wannan rashin mutuncin? Rashin imani na bai kai nan ba, duk abin da zan iya yi ba zan iya kashe rayuwar idanun Nasirin ba." Kawai ta sa kuka mai tsuma zuciya. A take nadama ta shige shi, haka kuma ya gazgata ba ita bace. To amma idan ba ita bace, wace ce? Ta ya duk suna cikin gidan a ce an rasa gane wanda zai yi wa Nasirin hakan? A fusace ya fice daga gidan gaba ɗaya. Kai tsaye gidan mahaifiyarsa ya nufa, ya zayyane mata komai. Hajiya Gwaggo ta dinga salati tana ƙarawa. Cikin kuka take ambaton bala'i ga duk wanda ya aikata mata wannan mummunan aiki. Alhaji Lukman ya yi shiru yana sauraron addu'ar mahaifiyarsa, haka kuma yana amsawa da amin. Yana sane da yadda mahaifiyarsa take ƙaunar 'yan biyun tamkar jininta. To, ƙarfe 3n dare agogon bangon ya buga. A wani lokacin Alhaji Lukman ne tsaye cikin dogon nazari. An daɗe ba yi abin da ya tashi hankalinsa ba kamar mutuwar idanun Nasirin. Yana kallon yadda ɗan uwanta ke riƙe mata sanda idan za su je makaranta. Hankalinsa yana ƙara tashi ne idan ya tuna duk ranar da Sultan ya dawo, me zai gaya masa akan amanar Nasrin. Sultan ya ɗauki muradin duniyan nan ya ɗora akan yaran. Yana hango masu tarin ilimi a nan gaba, musamman Nasirin da take gab da sauke Alƙur'ani mai girma. Yarinyar ta taso da wani irin ilimi na ban mamaki, wanda ya sake sanya ƙyashi a zuciyar Hajiya Salma. Wani abin da ke damunta, Hafsat ‘yarta ta zama cikakkiyar budurwa, amma babu ko mutum ɗaya da ya taɓa zuwa da sunan yana son ta. Amma Nasrin, sai dai idan ba a ganta ba sai an ce tubarkalla masha Allah. Wannan abu yana damun Hajiya Salma, shi yasa ta yanke shawarar mayar da ita makauniya tun kafin wata ran Haidar ɗinta ko Sultan ɗin da kansa wani ya ce yana son ta. Idan ta tuna hakan takan yi rantsuwa da sai ta ɓatar da ita a duniyar gaba ɗaya. To, Abba ya sami ƙaninsa, kasancewar shi ne babba a gidansu, don haka suka zauna da Baba Sani ya yi masa bayanin tunaninsa da kuma hukuncin da ya yanke. Baba Sani, Anti Iyami da kuma Hajiya Gwaggo duk suka yi na'am da wannan shawarar tasa. Suna zaune a falo wayarsa ta yi ƙara, ya ɗaga yana murmushi. Haidar ya dubi Hafsat suka taɓi baki, domin har sun gane idan har mahaifinsu yana fara'a to ɗan gaban goshinsa ne ya kira shi. Bayan sun gaisa ne Sultan ya tambayi dukkan mutanen gida, daga bisani ya ce a baiwa Nasirin wayar. Abu ya kwala mata kira, ta fito tana harba sanda. "Na'am, Abana, gani nan zuwa." Za ta faɗi, Abu ya kwala kira, "Nasirin, kada ki faɗi, tsaya kawai in ƙara zo." Mamaki ya kama Sultan, ya kasa gane mai abbansa yake nufi da kada ta faɗi. Bai ce komai ba har lokacin da ya ji sassanyen muryarta tana kwarara masa sallama. "Nasirin, kina dai cikin ƙoshin lafiya ko? Na ji Abu yana cewa kada ki faɗi, me yasa za ki faɗi?" Shiru ta yi ta rasa me za ta ce masa, sai kawai ta gaida shi ta fara ba shi labarin islamiyyarsu. Ya ce, "Yi min karatunku na jiya in ji." Nasirin ta gyara murya ta fara karatun da kaf ɗakin suka kafe ta da ido. Yadda take baiwa kowane harafi haƙƙinsa ya isa ya sanya ka ji ƙaunata. Sultan da ke kwance ya sake mayar da kansa ya lumshe idanunsa. Dama kansa wani irin ciwo yake masa gagajiya, gashi yana son yin bacci. Jin kira'ata ya sa ya sake samun natsuwa, yana lumshe idanunsa har bacci ya awon gaba da shi. Nasirin tana saukewa ta shiga kiransa, "Di, di, akwai gyara, di." Sai ta cire wayar daga kunnenta, "Abana, duba ka gani ko ya kashe wayar ne." Abu ya karɓa yana sake duban Nasirin, ta burge shi ƙwarai. Idan ya tuna rashin idanunta kuwa sai ya ji kamar babu wanda ya kai shi zama cikin kunci. Abba ya kwala wa Nofal kira, Abba ya ƙwala wa Naufal kira, ya shigo da sallamarsa ya dube shi. Naufal, kama hannun Nasirin ku koma ciki. Nasirin ta yi murmushi wanda gefen kumatunta suka lotsa, ta ce, "A'a bana, ni ma ina son in zauna a wurinku, ko ba zan iya kallo ba zan ji sautin muryar talabijin ɗin." Abu yana sake al'adabin ƙarfin tawakkali irin na Nasirin, kwata-kwata ba ta da damuwa da irin wannan jarabawa da Allah ya mata. Naufal ya riƙe mata sanda suka ƙaraso falon, ta zauna a ƙasa tana aikin murmushi. Tana jin nishaɗi ne a duk lokacin da ta tsinci muryar Sultan yana mata magana. Hafsa tana son yin tsaki, tana tsoron abbanta, don haka ta yi shiru kawai tana kallon Nasirin cike da haushi da tsana. Abu ya sake kiran Sultan, ya rarumi wayar ya manna a kunne yana sake lumshe idanu. Abu ya ce, "SP, tashi mu yi magana." Babu musu Sultan ya tashi zaune tare da tattaro natsuwarsa ya zuba su akan abban. "Ina sauraron ka, Abba." Sai da Alhaji Lukman ya saci kallon Hajiya Salma sannan ya ce, "Jiya na je gidan Hajiya Gogo, to ka san mitar ta kullum ba za ka yi aure ba. Sultan, na zuba maka idanu in ga iya gudun ruwanka, sai dai baka da alamun raye sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga ƙaninka nan shi ma har ya tasa. Hafsat kuwa koyo miji ya fito za ta yi aurenta. Don haka kana babba, kai ya kamata ka fara yin abu mai kyau wanda zai sa su yi koyi da kai. Na yi maka magana ko kana da yarinya, amma sai ka ce mun babu. Mahaifiyarka ta nuna min wata yarinyar ƙawarta da suka so su haɗa aurenku. Na yi irin nawa binciken, to ba za ku shirya da yarinyar ba. Na san abin da za ka iya zama da shi ka samu natsuwa, amma ba 'yar Hajiya Ladidi ba. Don haka mun taru da ni da 'yan uwana mun yanke shawarar za ka auri yarinya Alhaji Mamman da ke karatu a Rasha. Yarinya tana da natsuwa da kamun kai. Na tabbata ba za ka yi da na sanin zaɓina ba. Za mu ɗaura auren baka nan, amma kana dawowa za ka sami goron bikin. Zan adana maka ko da kuwa ya bushe ne sai ka ci. Ina fatan amsar magana ta za ta kasance e ne ba a'a ba." Sultan da gabansa yake tsananta faɗuwa, ya rasa me zai ci wa mahaifinsa. Kawai ya tsinci bakinsa da furta, "Duk abin da ka yanke a kaina abu daidai ne. Wannan ne amfanin haihuwar, idan har za ka iya sanya yaron ka ya yi, za kuma ka iya hana shi ya hannu. Abu na kasa amincewa wata mace ne a dalilin duk yawancin mata halayyarsu iri ɗaya ce. Ka dubi duk irin zaman da kake da Umma yau, a kan taimako Umma ta watsar da lamarinmu, ta tsame ni daga cikin 'yan uwana, ta sa suna yi min kallon wani mugun mutum. Duk irin ilimin Umma da kuma girman biyayyar gidansu, amma kuma ta kasa karɓar ƙaddara. Abba, abokin aiki na fa Mahabub, macen da take tsananin ƙaunarsa ta so ta kashe shi. Abokina Ashman, matarsa ce take kawo masa maza a cikin gidansa. Abokina Haisam, matarsa ce take neman mata a cikin ɗakin aurensa, ɗakin sunna, bata taɓa jin tsoron akwai ranar da Allah zai hukunta ta ba. Abba, ire-iren waɗannan matsalolin suna nan da yawan gaske yadda idan ba rufe ido mutum zai yi ba, to ba zai taɓa iya yin auren ba. Ina tsoron aure sosai Abba, amma tun da ka amince ni ma na amince." Abba da ke aikin murmushi ya ce, "Kowace da irin halayyarta, ba lalle a same su da irin hali ɗaya ba, idan ma an samu za ka ga a yanzu haka sun shirya. Dama haushin abin ɗaya ne, mutum yana aikata kuskure ya kasa tuba ya koma ga Allah. To irin waɗannan mutanen su ake gudu a rayuwa. Amma duk wanda zai tuba irin tubar da Allah ke so, ai abin a gode wa Allah ne. Sunan yarinyar Fa'iza, bayan ɗaura auren zan sa ta kira ka ku gaisa." Sai kuwa Hajiya Salma ta miƙe a fusace ta tsaya masa a tsakiyar kai. "Wai Sultan ɗin ne ka zauna da danginka suka bashi mata? In haifi yaro wasu su nuna min sun fi ni iko da shi? Me yasa a lokacin da zan haife shin baka kira danginka sun amshi naƙudar da na yi ba? To ban yarda da wannan auren ba, dole zaɓi na zai aura. Daman na san kai kake sawa yaron nan yake rena ni."
Sultan yana sauraron hayaniyar mahaifiyarsa, hakan ya sa ya saurin kashewa ya riƙe kansa. Ya rasa dalilin da ya sa bai yi na'am da wannan auren ba. Zuciyarsa tana gaya masa akwai wani abu da yake so, amma kuma ya rasa menene. Nasirin ta dukar da kanta tana jin damuwa sosai, ta fi danganta damuwarta da irin tijarar Umma. Shi ko Abba har ta gama magana ta bai ce mata komai ba, dukkansu suka miƙe fu suka fice. Falon ya rage daga Abba sai su Nasrin. Ya dubi Nasrin ya ce, "Nasrin, ke ma zan iya aurar da ke a kowane lokaci." Nasrin ta yi dariya har jerin haƙoranta suka bayyana. "A bana duka-duka shekaruna 16 fa a duniya. Ai ban isa aure ba, Anti Hafsat ce ta isa aure da Yaya Haidar. Abbana na na ƙasa, a yi auren di dai sai mu koma gidansa da zama ko?" Abba ya ce, "Ƙware kuwa." Naufal ya ce, "Abba, ni kuwa na isa aure aiko?" Gaba ɗaya suka yi dariya. Haka Abu ya zauna a cikinsu suna ta hirarsu, idan ya tuna Sultan zai dawo ya sami Nasarin babu idanu sai ya ji damuwarsa ta ninku. To yau Juma'a, a yau ne Abu ya shigo hannunsa ɗauke da goro yana aikin murmushi. Hajiya Salma tana zaune idanunta sun yi jazir saboda kuka. Ajiye mata goron ya yi ya shige ciki wajen Nasirin. Goron ya ɗan gutsura ya ce, "Nasirin, buɗe bakinki in sa miki wani abu mai zaƙin gaske a baki." Babu musu ta buɗe bakin tana fara'a, "A bana hanna ƙosa ka sanya min." Ta buɗe bakin ya sanya mata ɓallin goro. Ta rufe bakin tare da taunawa, "A bana akwai zaƙi sosai." Ajiyar zuciya ya ƙwace masa, "To wannan goron na ɗauran auren daɗinki ne, ki masa addu'a." Murmushi ya wadaci zuciyarta zuwa fuskarta, "Allah ya ba su zaman lafiya a bana, ka bani waya in fara yi masa albishir." Babu musu ya zaro wayar sai miƙa mata bayan ya danna kiran Sultan. Muryar ta ji cikin sanyi tana magana, "Ina taya ka murna di, Allah ya kaɗa fitina, yanzu na ci goron ɗauran aurenka." Sultan ya ɗan yi jim alamun abin bai masa daɗi ba, daga baya kuma ya ce, "Har an ɗaura? To zan kawo miki tukuicin fara gaya min da kika yi, Allah ya muku albarka." Sama-sama suke magana wanda ta fahimci yana cikin damuwa, dole ta haƙura da hirar suka yi sallama. A bana sai na ji kamar dadina bai yi farin ciki da wannan auren ba. Abba, me yasa baka bashi ya nemi matarsa ba? Ka bani matarsa a waya in gaya mata matsayina na yarsa don ta fara gyara mana ɗakina da na Naufal, tun da can za mu koma da zama. Abu ya ce, "Idan bai yi farin ciki a yanzu ba, na tabbata akwai ranar da dole zai yi farin cikin, akwai ranar da zai gode mu. Matarsa kuma ki bari ta kusa gama karatunta ta dawo, da zarar ta kammala sai a yi bikin tarewarta." Nasirin ta langwabar da kanta ta ce, "Haka Allah ke ikonsa, na ci muradin ganin irin matar da di zai aura, ashe ba zan iya ganin ta ba sai dai in ji muryarta. To Allah ya kawo mana ita lafiya." Abai rage murya ya ce, "Insha Allahu ba za ki dawwama a hakan ba, ki kwantar da hankalinki kin ji, ina jiran dawowar Sultan ne a shirya a fita da ke waje." Bata ce komai ba sai dukar da kai da ta yi. Hakan ya sa Abba saurin ficewa yana girgiza kansa. Yana ficewa Nasirin ta sun koyar da kanta ta kama kuka sosai. Furucin da Umma da su Hafsat suke jifan su da shi yana sanya ta cikin damuwa da tashin hankali. Ta sha kwatanta tambayar Abba sai kuma ta fasa. Naufal ya shigo ya dafa gwiwoyinta, "Nasirin, menene? Me yasa ki kuka a ranar ɗaurin auren daɗi? Eh, ko menene ke damun ki? Bai kamata ki yi kuka a irin wannan ranar ba." Nasirin ta lalubi hannun Naufal ta riƙe tsam. "Naufal, Umma ce take ce mun mu ‘'ya'yan shegu ne haihuwar ƙarƙashin gada. Me hakan ke nufi, Naufal? Ko dai ba mu da alaƙa da gidan Abba ne? Idan ba mu da alaƙa, me yasa muke ɗiba kama musamman da Umma? Abun yana damuna."
Naufal ya yi dariya, shi ne kike kuka? To mu ba shegu ba ne, Abba ya gaya min ba ta son mu ne kawai, ba wai don mun yi mata wani abu ba. Kuma mahaifinmu da mahaifiyanmu sun rasu ne a dalilin hatsari. Daɗi shi ta kulawa da mu ya rene mu, kuma ai ba mu kaɗai take yi wa hakan ba ko, hatta Daɗi Sultan ba ta bashi ba, kuma kin ga ita ta haife shi. To ki daina damuwa, kin ji ‘yar uwata? Ta gyaɗa kanta kawai tana jin zuciyarta babu daɗi.